الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 79 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu. A ina ga ta 79 ko? To, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce: wa ma ahadikum illa sabila rashad. Ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana karanta mana abin da yake ta faruwa tsakanin Annabi Musa da kuma Fir'auna da mutanen Bani Isra'il. Allah ya ce: ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaquba alaihi salam, qad anjaynakum min aduwikum. Akwai kiran da ta ce qad anjaytukum ko? Qad anjaynakum min aduwikum, hakika mun tseratar da ku daga aduwikum, maƙiyinku shine Fir'auna, bi igraqihi, saboda an dulmuyar da shi cikin ruwa. Wa wa'adnakum janibat duril ayman, muka muku alƙawari a janibi duril ayman. Fanuta Musa taurata lil amali biha. Za a ba Annabi Musa kaman zai je ne yayi halwa ta godiyan Allah, kuma ya je yayi halwan ta godiyan Allah, Allah ya bashi littafin at-taura. Wa nazzalna alaikumul manna wa salwa, muka saukar muku waton da soyen nama wa salwa. Waton almanna ana nufin kaman dakwashi da kuma salwa, wannan tsuntsaye da ake ce ma masu kama da tantabaru. Allah ya sauko musu da su na soye. Na'am. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka azurta ku da shi, wato na halaliya. Wala tadaghaw fihi, kar ku ƙetare iyaka a ciki, bi an takfurun ni'imata bihi, ku kafirce ma ni'iman da Allah ya yi muku. Fa yahilla alaikum ghadabi, sai fushin Allah da azaba Allah sai ta sauka akan ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, wanda ko duk fushin Allah ya sauka a kansa, to faqad hawa, wannan mutum hakika ya halaka, ai faqad finnar, wannan mutum ya tabbata dan wuta ne. A'adana Allah wa ajarana. Anan subhanahu wata'ala yana gaya mana irin ni'imomin da ya yi masu Bani Isra'ila. Kaga wannan kaman waton awwalan kenan. Shi dan adam a duk lokacin da aka masa baiwa ya kuma kafirce ma wannan baiwan, to a ƙarshe Abinda zai biyo bayan kafircewan nan wato shine musiba. Tunda yanzu Ubangiji ya gaya musu a kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tadagaw fi. An gani? Sai Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba. Hakika ni mai gafara ne ga duk wanda ya tuba. Allah ya karɓi tuban mu. Wa amana wa amila amalan salihan summa hatada. Yayi imani wa amila, kaga nan masdari ne wanda aka yi idmari da fi'ilin shi. Dole in ka zo wajen zaka ce wa amana wa amila amalan salihan, yayi aiki, aiki na ƙwarai, summa hatada, sa'annan kuma Allah ya shirya da shi. Allah ya shirya da mu. Ya zakuru ta'ala ni'amahu ala bani Isra'ila al-izam. Allah ta'ala ya ambata irin ni'imomi manya-manya wanda ya yi ma bani Isra'il. An gane? Min bani Isra'ila al-izam wa minanahul jusam. Ga dunkulallun ni'imomi, ga kuma manya-manyan ni'imomi. Haisu anjahum min aduwwihim fir'aun. Bigiran da Allah ya tseratar da su daga babban makiyinsu Fir'auna. Na'am. Allah ya tseratar da su daga babban makiyinsu Fir'auna. Wa aqarra a'yunuhum min, Allah ya sanyaya musu idonsu da ganin Allah ya halakar da wannan makiyin. Wa hum yanzuruna ilai, kuma suna kallon sa. Wa ila jundihi, kuma suna kallon rundunonin Fir'auna, qad gariqu fi sabihatin wahida. A safiya ɗaya Allah ya share su gaba ɗaya. Kaga yanzu mai tsammanin ba za a mutu ba ko ba za a yi tashin alkiyama ba, ya kamata ya shirya. Allah yana iya share al'umma a cikin safiya ɗaya gaba ɗaya. Abin da ya faru kwanakin nan ya nuna mana alkiyama gaskiya ne. Girgizan ƙasan da aka yi a ƙasar Turkiya, daga fara girgizan ƙasan har ƙare ta ƙasa da minti 2 aka yi. Ƙasa da minti nawa? Minti 2. Wannan yana nuna mana idan Ubangiji ta share al'umma, to babu ba shawara, babu jinkiri, lokaci guda ne kawai. Wa agaraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce muka halakar da ala fir'auna, iyalin Fir'auna, walhalu alhali antum tanzurun, kuna kallo, kuna kallo aka halakar da shi. Wa qala al-Bukhari: haddathana Yaqub ibn Ibrahim, haddathana Rawh ibn Abbad, haddathana Shu'ba, haddathana Abu Bakr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala: lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da manzon Allah ya zo Madina, wajada al-yahud tasumu Ashura, sai isko Yahuda suna azumin Ashura. Fasa'alahum, sai tambaye su. Faqalu, sai suka ce: hadha al-yawmul ladhi adfara Allahu fihi Musa ala fir'aun. Ai wannan yinin ne Allah ya ba Annabi Musa nasara akan Fir'auna. Faqala: nahnu aula bi Musa fasumuhu. Rawahu Muslim fi sahihi. Sai manzo Allah ya ce to ai mun fi ku cancanta da Annabi Musa, mu ya kamata mu yi wannan azumin. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan kaman ƙarin ta'aliki ne akan abin da ya faru. Wato tseratar da bani Isra'ila daga makircin Fir'auna ba ƙaramin ni'ima ba ne da kuma daraja. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ku da azzalumin shugaba, yana gana ma mutane azaba, to yau da gobe in an kalla za ta yi aikinta, za a wayi gari shi wannan shugaba Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da shi. To daga ran da ko Allah ya kawar da shi, shikenan ya koma tarihi, babu kuma sauran wani magana da za a dawo ana yi. Kenan kisan Annabi Musa da Fir'auna, abu na farko da yake nuna mana, ana nuna mana haƙuri. Akwai haƙuri. Tun da Fir'aunan nan, jama'a, ya daɗe yana gana musu azaba. Abinda Fir'auna ya yi a kan mulkinsa shekara 450. Kar kuma ce wannan ba shekarun haihuwansa ba. In an haɗa shekarun haihuwansa har mutuwa, Fir'auna ya haura shekara 500 da wani abu. Ya samu tsawon rai, yana cikin mu'ammaru, sun samu tsawon rai a rayuwansu. Don wannan tsawon rai da ya samu shi yasa ya yi ta kan nuna mutane shi Allah ne. Saboda sai ka ɗaga ido baka ga wanda ya san lokacin da aka haife shi ba. Tun ana gane abin har abu ya zama labari, an caccanza tarihi, an caccanza abubuwa, sai a waye gari al'amura sun wuce. Kuma kaga irin waɗannan abubuwan suna faruwa nan ƙasanmu. Sai ya zamo mu ƙasanmu ba a rubutun tarihi. Duk abin da aka yi haka zai zo ya wuce ka annashe Allah ya kun, kamar ba a taɓa yi ba. To rashin rubuta tarihin al'umma shi yake kawo rugujewan al'umma gaba ɗaya. In mun kalli malaman da suka zauna nan kafin zuwan su Shehu Usmanu bin Fodiyo, Irin su Shak Abdullahi Fiqa, irin su Shak Malam Ibrahim Fairamma Algazargami, irin su Shehu Zahara Almukanna Wali Mai Kargo da sauran waɗannan bayan Allah sun yi rubuce-rubuce, amma su mafi yawan rubutunsu ba na tarihi ba ne, suna rubutu ne akan zuhudu, akan tasawuf. Ga yadda za ka yi kai tahzibul akhlaq, ka tsarkake rayuwanka, ka tsarkake kaza, ka tsarkake kaza. In mun kalla kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah ya kawo mana, yana daga cikin malamai da suka fara shimfiɗa littafinsu da ilmu tasawuf. Ya ce wa ya harumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu, har ya kai ga abu ɗai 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 da ya kawo, sai da ya kawo abu 20 da wato uku, wanda a shimfiɗan da ya maka kafin ya shiga maganan sallah, azumi, zakka da sauransu, sai da ya kawo maka abubuwa wajen 23. Kaga anan me yake nuna maka? Yana nuna maka kana iya samun yardan Allah tun kafin ka shiga cikin wancan bayani. A ce ka bar ƙarya, ka bar giba, ka bar cutar da kowa, za ka daina ta kan faɗin ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza. To sai malami na biyu da ya kawo irin wannan tasawuf shine Ibn Ashir rahimahullahu ta'ala. Shi ma a shimfiɗansa ko kuma a can ƙarshen makalarsa ya yi mana waton tukwici da wasu abayat, ya yi mana tukwici da wasu abayat wanda a cikinsu akwai tsarkake rayuwa. Ita rayuwa jama'a dole sai an tsarkake ta daga haram. Ran da duk ɗan adam ya rayu bai tsarkake zuciyan shi daga kwashe-kwashe ba, to har yanzu fa akwai matsala. A ce gashi kai ka zama malami amma kana cin haram, kaga har yanzu da saura. Ka zama mutumin kirki amma kuma hanyoyinka na samu duka ba na kirki bane, to shi ma kaga akwai matsala. Don haka duk bayin Allah da suka rayu sai ka ji gaba ɗai waton tarihinsu shi yake fayyace maka su waye su. Akan su ci haram to sun gwammace rayuwansu ta shiga cikin kowane irin matsala. Kuma wannan in mun lura ba ma tun kafin zuwan musulunci al'umma sun tasirantu da wannan. Yanzu misali mu ɗauki kisan Antaru. Antaru yana daga cikin shu'ara il jahili. In ka ɗauko irin su Imra'ul Qaisi, Nabiga, Zuhairu, za ka kawo Antaru. An gane? Da su Alkama. To shi Antaru yana gaya mana walaƙad abitu alaɗawa wa azallahu hatta ana labihi karimal ma'akali. Ya ce wallahi ina kwana da yunwa, in yini da yunwa, in sake kwana da wani yunwa, kuma in sake yini da yunwa, da in je in roƙe ka abinci ka ban. Ya ce na fi son in samu abinci na mutunci in ci, ya fi sauƙi garin kan in je in zubar da kimata. Ba a hana ɗan adam ya yi roƙo ba, amma sharaɗin roƙo in ka samu wadata to ka watsar da wannan roƙon. An gane? Zaka ji suna cewa ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalura tana halatta haram. Misali a fiqihu wannan wani ka'ida ne cikin usul, cewa in ka shiga damuwa, ka shiga rintsi, kana iya cin mushe akan hanya. Kana tafiya abinci ya ƙare, ka nemi abinci baka samu, sai ga mushen dabba, to kana iya ɗiba wannan mushen ka ci, ka gasa ka ci, kuma ka yi guzuri da shi. Amma lokacin da aminci ya samu to ka tattara wannan naman na mushe ka je ka zubar da shi. Wannan shine abin da shari'a take nuna maka. An fahimta? To anan dole sai mun yi yaƙi da son zuciya. Muna ɗaukan haram kamar halal, kuma alhali ba ɗaya bane. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. To su bayin Allah na ƙwarai ba su ma faɗawa halal ɗin ma gudunta suke, dan gudun kar su faɗa cikin shubha, balle har su faɗa cikin haramiya. In kasuwanci suke yi, idan ka auna kasuwancinsu sai kaga a cikin harkan kasuwancin kawai za su shiga aljanna, saboda yadda suka kwatanta kuma suka takaita ma kansu neman riba, sai kasuwancin su ya riƙe sai koma ibada. Kaga wannan ilimin mu'amala ya kwaso waɗannan al'amuran gaba ɗaya. Lokacin da za ka yi ta ganin mutum baka san waye shi ba, wataƙila kai kana ganin kai almajiri ne, kana da ƙoƙarin addu'a, kana da ƙoƙarin kaza, amma da za a ɗauko wancan wanda kake daina, in an yi muƙarana sai a isko har a wurin Allah ya fika. Saboda me? Saboda shi Allah maɗaukakin sarki ya bar tsoron Allah cikin zuciyan bayi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Barakallahu fik. Nan kira ne Ubangiji subhanahu wataala yayi ga musulmi da kafiri gaba ɗaya. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ya ce inna khalaqnakum, haƙiƙa mu muka halicce ku, min zakarin wa untha, daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku jama'a jama'a, wa qaba'ila, ko muka yi ku kabila kabila. Wannan abu da Allah ya mana limaza? Sai ce lita'arafu la litafakharu. Mun yi muku haka ne don ku yi mu'amala na yau da gobe, ba don ku yi alfahari ni ne dan kabila kaza, ni ne dan kabila kaza ba, a'a. A ƙarshe sai Allah ya ce to inna akramakum indallahi ataqakum, mafi girman ku a wurin Allah wanda ya fi tsoron Allah. Allah ka ba mu takawa. To kalmar nan na takawa, a nan fa gizo ke saƙa, a nan fa gizo ke saƙa. In an yi maganan takawa, kowa zai ji yana da takawa. To amma in aka buɗe takawan, to a nan ne kowa zai fara rena kansa. An tambayi Abu Dharr al-Ghifari rahimahullahu ta'ala game da kalman takawa, sai ya ce kamar kai ne kana tafiya a wuri mai kaya kuma baka da takalmi. Ya ce in ka zo tafiya ya za ka yi? Ya ce dole ka yi taka tsantsan, duk ka ɗaga kafanka ba za ka jefa ta ba sai ka gano inda za ka sa kafan. Ya ce to haka ake ce mata kawa, duk abin da za ka yi ba za ka aikata abin ba sai abin da Allah da manzo suka yi da aikata shi. In Allah ya yarda a yi abin na ɗan tsaya a bashi, a bashi haka. In Allah ya yarda a yi abu, to a yi ƙoƙari a yi abin daidai wa daida. Idan kuma Ubangiji bai yarda da wannan abin ba, to a yi ƙoƙari a bar wannan abin gaba ɗaya a huta. Wannan shine takawa. Sai ulama'u suka ce abin da ake so ka zamo kai ɗan adam, ka zamo kana jin tsoron Allah fiye da mutumin da zaki ya biyo shi cikin daji. Da zaki ya biyo shi sai ta da wata rijiya mai zurfi amma ba ta da ruwa, kawai sai ya fada cikin rijiya. Da ya fada cikin rijiya sai wani saye ya makale shi a ciki. Ko da sayen nan ya makale shi, ya diba ƙasar rijiya akwai manyan kwamarci na maciji, kwamartai na maciji suna ta kai mai sara, kuma ga saye ya makale shi. Sama ga zakoka suna ta zubar da miyau, suna jiran ya ɗago su kama shi. Ƙasa ga macizai. Ko da ya diba sayan nan da ya makale sai isko ga wani burbucin yana ta ci, saura kaɗan ya tsinke shi.
Subhanallah.
To kaga anan wannan mutum wani irin tsoro ne yake ciki? Kaga ba to aka ce ka ji tsoron Allah fiye da yadda wannan mutum yake cikin tsoro, fiye da shi. Haka ake so ka zama a kullum. Amma ran da rayuwanka ka amintar da kanka, ka ɗauka ai kai baka da matsala, suwane da suwane da su ake yi. Kamar yanzu in ana wa'azi, akasarin mu abin da muke ji, ai da su da suwane ake yi. Ai wannan magana da aka yi yanzu, an yi magana kan shugabanci, ka ce ai da gwamna ake yi, ai da ciyaman na local government ake, ai da kwamishinoni ake. Ka manta cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku kan abin da ya baku kiwo. Mace a cikin gidanta, Allah subhanahu wataala zai tambaye ta, kuɗin cefane da aka baki suka rage, kin mayar ma mai gida da shi? Kuɗin kaza da aka baki, kin mayar masa da shi? Wannan Allah zai tambaye ka akan wannan. Haka kai mai gida, abinda Allah ya ɗora maka na nauyin iyali, sai Allah ya tambaye ka, shin ka sauke wannan nauyin? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku, wanda ya fi ku ga iyali, to ni duk na fi ku kyautata ma iyali. Wannan manzon Allah ne yake gaya mana haka. An fahimta? To wannan abin an ɗauko shi, kaga dole ne ka yi taka tsantsan. To da yawan mu sai mu ɗauka ana magana a yi adalci ko kan shugabanci da Allah ya baka, sai a jawo wani abu daban a mance da Ubangiji subhanahu wataala. Alhali a masu sana'o'i, a sana'arka Allah subhanahu wataala zai tambaye ka. Wataƙila kai bakanike ne, kana injiniya, kawai aka kawo maka ƙarfe. Ka san su injiniyoyi da sun ji karan karfen ka sun san matsalan da karfen ke ciki. Wanda injiniya ba da kai nake ba, an san karan da ƙarfe yake ciki. Kawai sai kaga ya fara kwakwance maka wasu notoci can, Saboda ya ja maka lokaci don kuɗin su ƙaru. Kaga wannan an yi adalci ko ba yi ba? Ba a yi ba. Allah ya kare. Ko a kawo ma tela ɗinki, mana biyu, a kawo ma tela ɗinki, da aka kawo mai ɗinki, ni wani ma abu da nake so in tambayi teloli, sai in ga da mai babban jiki da mai ɗan ƙaramin jiki duk yadi biyar biyar suna isan su. Shin wai sauran ina ake ajiye shi? Ina gane malam, wannan tambaya kamata a amsa mana ita. Ko ba haka ba? Kamata in abin da duk ya rage sai a tattara yadin a hada a kawo maka. Eh, oh, akwai masu hada su bayar ko? Shine Allah sarki. To kaga iri irin waɗannan ana bukatan haka, da kuma cika alkawari a kowace sana'a kake. An yi alkawari da kai zaka fito ƙarfe kaza, to lokaci in yayi kai ƙoƙari ka fito. An fahimta? To a nan ni'imomi ne Ubangiji yayi mana har da muka samu kanmu a cikin halin rayuwa, a halin addinin Musulunci, a halin ko muna al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda subhanahu wata'ala yake cewa kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Barakallahu fi. Subhanahu wata'ala yayi mana yabo, to Allah ya sa wannan yabo ya bi mu.
Amin.
Yace kuntum, kun kasance, ya ummata Muhammadin sallallahu, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu, khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyan al'umma da Allah ya fifita ku cikin mutane. Saboda me Allah ya fifita mu cikin mutane? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna umurni da alkhairi kuma kuna hana mutane daga abinki. Wannan aiki ne na kowa da kowa. Ka yi ƙoƙari gwargwadon matsayinka ka isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah. Ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce. Duk inda ka samu kanka, don Allah kar ka ɗaga daga wurin sai ka isar da saƙon Allah. An fahimta?
Na'am.
In dai alhuda huda za ta isar da saƙon Allah, to kai kuma awa.
Na'am.
In aljanu za su ji Annabi yana sallah da daddare, su a nakalta musu Alƙur'ani, su zo su isar da saƙon Allah, to kai kuma aikin me kake? Ya kamata duk inda ka samu kanka, to ka zama kana wakiltar Musulunci ne da musulmi a wurin gaba. A ga adalci, a ga cika alkawari, a ga amana, a ga yaƙi da zalunci da cin hanci da rashawa. Sai mu zama tabbas mu wakilan Allah ne, wakilan manzon Allah ne. Amma abin da zai baka mamaki, yanzu ka ɗauki giyan da ake kawo jihar Zamfara, duk kafirai ka shanye ta? Kaga ba su ba ne. Kuɗaɗe na gwamnati da ke shigo mana a jiha, kana ganin duk gwamnati shi ɗaya yake canye su? Ba shi ba ne. Haka ne? Duk wani abu da za a yi, ya kamata a ce kowanne mu ya zama wakilin Allah ne, wakilin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da shugaba ya naɗa ka akan wani matsayi, to ba dan kafi kowa aka baka ba. Ka yi ƙoƙari wannan matsayi da aka baka, kaga har a gaban Allah ka tashi ka amsa duk tambayoyin da za a yi maka. Wannan shine abin da ake buƙata, shine an wanye lafiya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune cikin sahabbai, sai aka ga ya girgiza kai yana murmushi. Ce Rasulullah, yau mun ga ka girgiza kai. Yace wallahi wani abu na tuna da shi. Menene? Yace ranar alkiyama ne za a kawo mata da miji, kowa ya ci kwalan kowa, cewa lalle sai an musu shari'a a gaban Allah. Kowa ya ci kwalan wayan kowa. Sai ake ce manzo Allah, to kaman yaya? Sai Annabi ya ce kwatankwacin abin shine mutum ne yana da lambu, lambu na kayan marmari. Sai ga wannan gurgu ne, shi kuma wannan makahu ne. Gurgu da makaho sai suka ce to mu je lambun wani. Kuma shi mai lambun nan mutum ne mai fada, mafaɗaci. Sai gurgu ya ce to ni ban da kafafuwa. Makaho ya ce ni kuma ina da kafa ban da ido. Don haka sai ya ɗauki gurgu ya raba a wuyansa, sai aka ci gaba da tafiya. In an gara mai ce hannunka na dama akwai kaza, hannunka na hagu akwai kaza, har aka shiga lambu. Ana shiga lambu sai aka ajiye gurgu. Sai.
Sai gurgu ya ɗauko icce sai ya ba makaho. Makaho ba gani yake ba, in ya sa, misali mu ɗauki mangoro ne, in ya wurga, da wanda ta nuna da wanda ba ta yi ba gaba ɗaya sai su zubi. Ana haka kawai sai ga mai lambu ya shigo, an zubar mai da mangoro ƙwarai da gaske. Yana zuwa ya ce, "Wallahi na kama ku." Sai gurgu ya ce, "Wallahi ba ruwa na, laifin makaho ne." Sai makaho ya ce, "Wallahi ba ruwa na, laifin gurgu ne, don shi ya kawo mu nan." Manzo Allah ya ce, in kai ne mai lambun, wa za ka hukunta ka bar wani? Kaga in ka hukunta wannan ka bar wannan, to ba kai mai adalci ba. Sai dai a haɗa su dukkan su a hukunta su. To haka tsakanin mata da miji zai wakana, sai dai a haɗe su gaba ɗaya a hukunta kowa. Ya zalunce ni, ita ma ta zalunce ka. To kaga nan dole za a neme da za a warware wannan sarƙaƙiya. To haka ita rayuwar mu take gaba ɗaya. Nan Ubangiji subhanahu wataala yana tunatar da Bani Isra'ila cewa ku gode ma Allah da gusar muku da Fir'auna da aka yi, kuma bayan wannan ku dawo ku nemi gafara. Wa inni lagaffarun liman taba, ni mai gafara ne lalle ga duk wanda ya tuba, wa amana, kuma yayi imani da Allah, wa amila amalan salihan summa hatada, yayi aiki na kware kuma ya zama cikin shiryayyu. Allah ya sa mu cikin su. Gusar da Fir'auna, jama'a, ba karaman ni'ima bace, amma ana so a nuna mana rayuwar Annabi Musa tun farkonta har ya koma ga Allah cikin gwagwarmaya ya kare ta. Yanzu gashi sun tsira daga sharrin Fir'auna, sun tsallake wannan teku, an kama hanya, sai suka tadda wasu mutane a bakin hanya suna bauta ma gumaka. Kowane gunki an sassaka shi daidai girman Fir'auna, an mai siffan Fir'auna da komi. Sun zauna sun kewaye gumakansu suna ta kan bauta musu. To da suka gansu haka, a madadin al'ummar Annabi Musa, kun san yana kira ne kan tauhidi, sai suka ce, "Ya Musa, ij'al lana ilaha."
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Barakallahu fik. Annabi Musa alaihi salam yana tsammanin yanzu an tsallake duk wata daga. Kawai sai jama'ansa sai suka gaya masa da kalma ɗaya: "Ya Musa, ya kai Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Allah ne ke gaya mana ce ku ga Bani Isra'ila an tsallakar da su ruwa, an tsallakar da su sharrin Fir'auna, a madadin su kama Allah da gaske su yi mai godiya, suka ce, "Ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Mu ma a dan sassaka mana gumakan mu markamai da waɗannan suke da gumaka. Annabi Musa ya kalle su ya ce, "Innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne jahilai, kuna da matsala." To duk wannan matsalan, jama'a, da a ce ta tsaya kenan shikenan. Bayan ya samu ya tseratar da su, to shikenan sai Ubangiji ya mai alkawari. Sai Allah ya mai alkawari shine wa adanakum janiba turil ayman wa nazzalna alaikum almanna wa salwa. Da Annabi Musa ya je wajen yayi munajati da Ubangiji da godiya da sauransu, sai ya bar wa Annabi Haruna dan uwansa ya ci gaba da gadin waɗannan mutane da kuma manyan bayin Allah su Musa Samiri da sauransu. Annabi Musa yana can yana godiya ga Allah, kuma zai anso littafin Attaura, an ba shi su ne jikin alluna. Ashe kai Musa Samiri ya samo laƙunƙuna na sihiri masu muni. Wakila aka ce a'a, wannan godiya da mala'ika Jibril ya zo da ita, ashe duk ta taka ƙasa sai aga ƙasan wurin yana motsi, tunda godiya ce ta daban. Sai Samiri sai ya ɗebo wannan ƙasan da godiyan ta taka, sai ya haɗa ɗan marƙi, sai ya buɗe bakin ɗan marƙin, sai ya zuba mai ƙasa a ciki. Kawai sai aka ji ɗan marƙi yana tsalle yana ihu. Sai ce musu, "Haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya." Ya ce, "To ai ku ga Allahn ku nan, ga Allah Musa, mantawa ne ya ce ya je wajen wani ubangiji daban." To a nan fa sai ya ɗora mutane kan bautan ɗan marki. Kuma ku ji, tun wannan rana har yau ana bauta ma ɗan marki.
Subhanallah.
In ka je Indiya ka ga masu bauta ma shanu, za ka yi ta mamaki. To tun wancan lokacin da Samiri ya ɗora su, haka kuma abin ya ci gaba da tafiya.
Subhanallah.
Da suka ci gaba da bauta ma ɗan marki, sai da suka ɗauki tsawon lokaci.
Annabi Haruna babu irin kiran da bai ba, babu yadda bai nuna. Ud'u lana rabbaka.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Barakallahu fik. Wannan daɗi yayi yawa, suka miƙe ƙafa, sai suka sake dawowa suka samu Annabi Musa da kalma ɗaya. Musa, jin daɗin fa mu ya mana yawa, da Allah ka roƙa mana Allah a mana ruwan sama, mu je mu shuka kabewa da kankana da abin nan da albasa da sauran abubuwa su dankali da sauransu. A'a, haka kuke so? Ya ce yanzu za ku musanya mafi alkhairi da kaskantacce? Ce mu dai haka dai muka so. Kaga Annabi Musa ya sha wahala, Annabi Musa ya sha wahala. In mun kalli yadda mu muke rayuwar mu yau a cikin gidajen mu, kuɗi ba ku ga yadda ake ɗauke ba dai. Don haka shi tun farkon rayuwar nasa har ya koma ga Allah a cikin irin wannan jarabawan yake ciki. Ko haka kuke so? Suka ce mu haka muke fata. Dole kuma sai aka yanke musu wannan abincin, sai aka ci gaba da musu ruwan sama, kuma al'amura suka sake jagule musu gaba ɗaya, suka sake dawowa. Su fa ga abin da suke so. In aka yi musu wannan sai su sake canzawa, in aka sake musu wannan sai su sake canzawa, har aka kai ga matakin kamun kifi. Allah ya ce ya halatta musu yanki kamun kifin, amma a kiyaye Asabar, kar a kama kifi ran Asabar. Suka ce to ba matsala. Ranar Asabar in ta yi, sai su je su tona rami a bakin ruwa. Ranar kuma kifaye suna fitowa har su sha iska a waje. Duk kifin da ya tsalle sai ya fada cikin ramin. Kowa ya tona rami sai ya cika raminsa da kifaye. Ranar Lahadi da safe kenan sai a yi ta zuwa da buhu, an ce to ai cewa ya kar mu ɗiba ran Asabar, to yau ba Asabar ba ce. Sai a yi ta ɗiba cikin buhuhuwa ana tafiya da shi. Sa'an nan Allah ya ce ya haranta musu cin kitse na dabbobi. An gani?
Na'am.
Duk suka yanka dabba, to haramun ne su ci kitsenta, saboda sun kawo matsaloli da yawa. Fashaddadu fashaddada Allahu alaihi. Sun tsananta, Allah ya tsananta musu. Lokacin da aka haramta musu cin kitse, to fa akhadhuhu wa jammaluhu wa ba'uhu wa akalu samanahu. Sai suka samu kitse suka gyara, suka kai kasuwa suka sayar. Sai kitse dai Allah ya ce kar mu ci, to bari mu ci kuɗin kitsen. Al'amarin su ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, har Allah ya gaya mana lu'inal ladzina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Barakallahu fi. Allah yake gaya mana lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'il. Waɗannan dai ƴan uwan Annabi Musa, Allah ya tsine musu daga bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Kaga ana Allah ya yi aikin ne akan harshen wasu manyan bayan Allah. Zalika ai ana nufin wannan tsinuwa da aka musu, bima asau, ai bi sababi ma asau, saboda saƙon da suka yi ta yi ne.
Wa kanu ya'tadu, sun kasance suna tsallake waton iyakoki na Ubangiji, suna wuce gona da iri. Kanu la yatanahawna an munkar, ba su hana mutane su aikata kowane irin fasadi. Fa'aluhu, su ma suna aikata mummunan aiki. Allah ya ce labi'isa ma kanu yaf'alu, tir da wannan aiki da suke. To da aka la'ance su, shine Ubangiji sai ya mai da su, wani a mai da shi biri, wani a mai da shi gwaggon biri, wani aka mai da shi kadangare, wani aka mai da shi jaba, wani aka mai da shi tsaka-tsaka, wani aka mai da shi kowa. Waɗannan ƙwarin da muke gani, wasu duka mansuhat ne, tsinuwa ce ta Allah ta juya su. To amma abin tambaya a nan, shin waɗannan su kadangare da muke da shi, su burgu da su tsaka-tsaka da su biri da gwaggon biri da sauransu, shin waɗancan Bani Isra'ila ne ko ba su ba ne? Abul Laisi Samarkandi rahmatullahi alai a cikin littafinsa Bustanul Arifin yayi babi guda akan wannan. Yace mafi yawan malamai sun tafi, yace duk da malamai sun rabu gida biyu akan wannan waƙiyan, yace amma mafi yawa sun tafi kan cewa ba su bane waɗannan. Su waɗancan da aka la'ance su, yace to ai ba su da albarka, Allah ya yanke su a bayan ƙasa gaba ɗaya sun wuce. Wakilin wasu malamai suka ce a'a, waɗancan ɗin dai su ne, Allah ya wanzar da su a bayan ƙasa domin na raye a yau su kalli waɗancan su zama musu izina don kar su faɗa cikin fushin Allah, su ma a mai da su irin waɗannan. To mu nasarar da muka samu shine Allah maɗaukin sarki ya kawo mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ku al'ummar Annabi Muhammadu, to aminna bihi mashan wa khasfan wa nukubatan. Allah ya mana lamuni. Duk abin da aka yi ma wata al'umma da ta gabata akan wuce gona da iri da sabo, to wannan al'umma sai Allah ya ce ku na daga muku kafa. Me daga kafan? Shine Allah ya ce ku ba zan mai da ku dabbobi ba muddin kuna raye. Wannan shine alfarman da aka samu. Amma da mutum ya mutu, in yana wancan aikin da aka la'anci waɗancan, to yana mutuwa a cikin kabari Allah zai juya da shi mai da shi dabba. Kaga wa sharru iqabillahi lil anfusil masakh, mafi sharrin azaban Allah a ce yau ga dan adam an mai da shi dabba. Allah ya mana kariya daga wannan. Kun ga anan dole ne mu kalli ni'imomin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana. In muka kalli waɗannan ni'imomin, to sai mu ƙara ƙanƙamewa, mu riƙe Allah, mu ci gaba da yin godiya ga Allah. Yana daga cikin ashukuru li ni'matillah shine ka tsare bauta ma Ubangijinka. Sallah biyar a yini, kar ka yi wasa da su. Ana halin azumi da ma bayan an ƙare azumi, kada dai ka ja da baya. Habartan wurin karatu da kake yi a halin Ramadana da ba Ramadana ba, ai ba a barin karatu, to a rike shi a ci gaba da yi. Neman abincinka, kar ka yi wasa da shi. Duk hanyar da Allah ya buɗa maka, ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya sa mata albarka. Kar ka rena wannan abin, domin in ka rena, a ƙarshe za a zo a yi wato haihuwan guzuma, uwa kwance ɗa kwance. Dalili, ka rena ƙaramar sana'a, sai babban kuma take zuwa, kaga an yi biyu babu kenan. To don haka kar mu yi wasa da sana'o'inmu, don shine kariyar mutuncinka. Abu na uku, mu yi ƙoƙari mu girmama iyayenmu da abokan iyayenmu, mu girmama malamanmu da abokan malamanmu, an gane, mu girmama makwabtanmu, mu girmama duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi girma. Idan wani mai sarauta ya je majalisin Annabi, sai Annabi ya ce ya mai girmawa ne, barka da zuwa, sai a mai wuri ya samu wuri ya zauna. Wannan kuma shine girmamawa, shine girmamawa. Duk wanda Allah ya yi ma wani matsayi, to mu yi ƙoƙari mu girmama shi gwargwadon matsayinsa, sai mu zauna lafiya, mu rayu lafiya, sai mu gama lafiya. A ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya gaya ma mutanen Annabi Musa, wa inni lagaffarun liman taba, ni mai gafara ne ga duk wanda ya tuba. To jama'a, kar mu yi wasa daga tuba daga zunubanmu, mu yi ta istighfari daren mu da ranan mu da safiyar mu da maraicen mu, domin al'ayyamu kullun ƙara tafiya suke. Yanzu ku diba kuwa, kaman jiya aka fara azumi, yau ana magana 20 da kaza, sati mai zuwa war haka sai ka rantse da Allah ba a ma yi azumin Ramadana ba, saboda lokaci har ya zo ya ƙure. To kafin wannan lokaci ya ƙure, mu yi amfani da daman mu, mu ga mun ci riban waɗannan 'yan kwanaki da suka rage mana, mu kuma roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana abin da muka yi, kurakuran da muka yi ciki Allah madaukin sarki ya yafe mana. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Ƙara basira.
Amin, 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 amin.
Ya ji kan Magabata da iyaye
Ya Allah. Amin.
Amin.
Ya sa mu zuriya albarka.
Amin.
Mu kuma abin da muka saurara, Allah ya sa mu yi amfani da shi.
Amin.
Ya zama mana tsira duniyar mu da lahirar mu.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai saƙonni kamar kowace rana. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, Allah ya buɗa mashi kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100, Allah ya biya, Allah ya bashi ilimi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 300, Allah ya ji kan iyayen shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, Allah ya shirya mai iyalin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 200, yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, Allah ya haskaka mashi kasuwancin shi. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar naira 200, Allah ya baiwa ɗanta harkokin yi, kuma Allah ya biya mata bukatunta, kuma Allah ya ji kan mijinta. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100, yana neman addu'a, Allah ya ji kan mahaifin shi. Wani bawan Allah, wata baiwar Allah ta aiko da sadakar naira 100, tana neman addu'a ga iyayenta. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100, Allah ya ji kan iyayen shi. Wani bawan Allah ya aiko da mafifitaye, yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar Alkur'ani, shi ma yana neman addu'a.
Sai sanarwar abin.
To kamin malam kuma ya yi magana kan waɗannan saƙonni, muna sanar da masu bibiyar karatun malam da waɗanda suke zuwa makaranta cewa idan Allah ya kai mu ranar Talata 27 ga watan Ramadana, daidai da 18 ga watan Afrilun shekara ta 2023, za a rufe wannan tafsiri da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 kamar da aka saba. Kuma a nan gidan malam da ke nan Rijiyar Gabas, idan ka zo Janyo ta Gabas.
Janyo ta Gabas.
Idan ka zo daidai gidan mai anguwa Isiya, To za ka mai anguwa Yunusa, to za ka shawo kwana, nan malam yake.
Anguwa Inusa. Na'am. Ba maka wani alkawari Rijiyar Gabas. Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A farko muna yi ma 'yan uwa masu saƙonni na addu'o'i a kowace rana fatan alkhairi, kuma waɗannan buƙatu da suke nema Allah maɗaukakin sarki ya biya musu su. Allah maɗaukakin sarki ya haskaka al'amuransu. Masu neman basiran karatu Allah ya buɗa musu, mu ma ya buɗa mana. Masu neman buɗi na kasuwancinsu Allah ya buɗa musu. Masu neman shiryan 'ya'ya Allah ya shirya musu. Masu neman lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Da sauran 'yan uwa daban-daban da suke turo saƙonni na fatan alkhairai da yawa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye dukkan damuwa. Sai kuma masu yawan kiran wayoyi, muna ba da haƙuri saboda waɗannan kwanaki ne takaitattu kuma ayyuka sun mana yawa da yawa. Don haka masu kiran wayoyi ba a ɗauka, to sai a yi haƙuri saboda yanayi na lokaci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a. Sai kuma maganan rufe karatu da aka yi, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana, ya sa kuma a yi wannan rufe karatu lafiya. Allah ya sa mu yi hutun sallah lafiya, mu sake dawowa lafiya. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Akwai yan uwa da ba su da lafiya, irin akwai Malam Hamza Jinjiri, Malam Hamza ɗan Alhaji Jinjiri na bakin Alhaji Ibrahim Jinjiri na bakin Silma, da shi muke wannan tafsiri, yana gida yana jin jiki, Allah ya bashi lafiya. Akwai kuma babanmu dattijo a Ciroman Gusau, a Ciroman Damba, a uban kasan Damba, mu yana gida shi ma bai da lafiya, muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya. Akwai malaminmu Malam Sani Abdullahi na Boko, muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya. Sa'annan akwai bayin Allah da yawa, akwai ranka ya ɗaya sabbe ne na bakin kasuwa, baban su Ahmad Garba, muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya, shi ma yana fama da jiki, Allah maɗaukin sarki ya ɗaukake masa. Da sauran bayin Allah daban-daban, wasu suna asibitota, wasu suna gidaddajinsu, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Mu kuma da muke zaune a wannan wuri, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wani ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya." Ya ce tambayar sa nan ita ce, mutum ne ya yi sahur kawai sai ya ji, mutum ne yana sahur kawai sai ya ji an tayar da iƙama, ko kiran sallah bai ji ba, me hukuncin wannan azumin?
Na'am. Mutum yana yayi sahur, oh, yana cikin sahur sai ya ji ana iƙama ta sallah, kuma shi bai ji an yi kiran sallah ba. To hukuncin azuminsa, hukuncin azumi yayi, ba ran ko ba kafara. Illa da iyaka daga wannan lokacin da ya ji kawai sai ya tsaya bakin ya kurkure bakinsa ya je a yi sallah da shi, amma ba wani abin da zai yi koron ko kafara babu shi. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin, amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta anan ita ce, mutum ne najasa ta zubar mishi ga kayan shi, sai bayan kwana 2 sai ya gani, kuma ya yi ta salloli da waɗannan kayan.
Na'am.
Menene hukuncin sallolin shi?
Na'am. A mutumin da ya ga najasa a kayansa bayan kwana 2, bayan ya yi salloli da wannan tufa, kuma sai ya fahimci akwai najasa ɗauke da su, hukuncin sallolinsa sun yi, illa sallan da ya yi ta ƙarshe idan lokacinta bai fita ba, to ita zai sake ta. Domin shi hukuncin rama sallah kala biyu ne, akwai yu'idu fil waqati, akwai yu'idu abadan. To hukuncin wanda ya sallah da tufa mai najasa shine yu'idu fil waqati kenan. To wa kullu ma tu'addu fil waqati fa hiya fadilatun. Duk abin da aka ce ana komarwa cikin lokaci, ko baka komar ba, sallan ka ta yi a shari'a, an ɗauke maka wannan. Da fatan an gane. To Allah ya samu gane. Na'am, amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ke da mahaifinsa, mutum ne mahaifinsa ya rasu yana kafiri, to ya halatta ya mai addu'a ko ya gina mai sadakatu jariya?
Na'am. A wanda yake da mahaifi wanda ba musulmi ba ya rasu, a iyakar ɗa'an da za ka yi mahaifinka wanda ba musulmi ba a halin yana rayuwa, wannan dole ne ka ci gaba da mai ɗa'a, wanda shari'a ta yadda a wajen faɗin Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. To ƙarƙashin wannan malamai sun yi dogon bayani. Mutum mahaifinsa ya zama ba musulmi ba ne, yana zuwa coci duran Lahadi, amma kuma makaho ne. To ya halatta kai ɗanka, ɗansa shi wannan makaho, ya halatta ga ɗane ya ja shi da sanda ya kai shi har bakin coci ya ajiye shi. In ya ƙare abin da zai yi na ibadansa ya fito, ya sake riƙe shi kuma ya dawo da shi gida. To shine Allah ya ci gaba da wasu yake cewa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun to fala tudihuma. Lokacin da ya ce to kai in ka kawo ni coci ka zanki shigowa mu shiga mu yi ibadan tare, to nan ka Allah ya ce kar ka mai da'a, ba za ka mai da'a ba. Don haka da'an da za mu yi wa mahaifanmu da ƙoƙarin da za mu yi musu, in ba musulmi ba ne, mu yi ƙoƙari su zama musulmi. Muddin mutum ya rasu ba musulmi ba, to addu'a ta yanke da duk wata alaƙa tsakaninka da shi kuma. An fahimta? Ba yadda za a yi ka gina mai masallaci ko makaranta ko wani abu, dan ko kayi ba zai amfani shi ba. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kissan wani mutum da aka yi a Makka, suna ne Ibn Judu'an. Ta ce, Rasulullah, Ibn Judu'an mutum ne mai girmama baki, duk masu zuwa aikin hajji a jahiliya shi ke ba su abinci, shi ke ba su ruwan sha, shi ke musu komi. To amma har ya mutu ba musulmi ba ne. Ya Rasulullah, wannan taimakon da zai amfane shi? Annabi ya ce, la ya banati Siddiq, wannan abin da ya ba zai amfane shi ba, domin bai da imani. Shi ko sharaɗin an sam aiki gabawa shine zama akwai al'imanu billah. To shi Ibnu Judu'an bai da imani, don haka wannan abu da ya ba zai masa amfani ba a gobe alkiyama. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Waɗannan tambayoyi, akwai lokacin da na yi wani karatu can gida na masallaci, wasu bayan Allah suka yi mun wannan tambaya, suka ce abin yana ba su takaici, har iyayen suka mutu ba musulmai ba ne. Na ce musu, to ku yi ta haƙuri, haka Allah ya tsara, ba a kuma jayayya da hukuncin Allah. Tunda har sun rasu, to yanzu alaka ta yanke tsakaninku da su, ba za ku gade su ba, ba za ku musu addu'a ba, shikenan an yanke wannan alaka. Kai kuma da Allah ya sa ka musulunta, to kai ƙoƙari ka ci gaba da ƙoƙari, Allah ya riƙe maka musuluncinka, ƴaƴanka su ma su samu musuluncin kuma su rayu akan haka. Kai in ka mutu sai su ci gaba da maka addu'a. Allah ka samu gama lafiya. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ya ake gane Allah ya karɓi ayyukan bawa, kuma ya ake gane ya yi fushi da shi?
Na'am. Ya ake gane Allah ya karɓi ayyukan bawa, kuma ya ake gane Allah ya yi fushi da shi? Wannan ya danganci al'amari ne wanda ya shafi Ubangiji shi kadai, sai dai kyautata zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in Allah ya karɓi aikin bawa, alamomi an karɓi aikin bawa shine a samu sabati akan ayyukansa. Afdalul a'mali inda Allahi adawamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so wanda aka dawoma ana yi ko dan kaɗan ne. To alama Allah ya karɓi aikinka ya zama ka ɗore da yin ayyukan alkhairai.
To wannan alama Allah ya karɓa kenan. Wanda kuma Allah ya fushi da shi, alamansa shine yana maka alkhairi, da ɗan wani abu ya shiga tsakaninku shikenan sai ya yanke alkhairin kuma ya je ta gaya ma mutane. Wannan alaman cewa Allah bai karɓi ayyukansa ba kuma Allah yana fushi da shi. An gane wannan? Don haka mutum biyu aka ba su dama su yi maka gori a duniya. Bayan mutum biyu, duk wanda ya maka gori to Allah ya ruguje aikinsa gaba ɗaya. Mahaifinka da ya haife ka, in ya yi maka gori, har a wurin Allah, Allah bai rushe aikinsa ba. Wannan Imamu Suyuti ya kawo wannan kissa cikin wannan tafsiri na Jalalaini. Sa'an nan malaminka, kana da malami, sai ka mai rashin kunya, ce wani tun baka san komi a karatu ba ni na karantar da kai, amma a yau ni zaka ce mutunci. To wannan har a wurin Allah, Allah bai rusa aikinsa ba. Bayan waɗannan biyu, wanda duk zaka mai wani abu ka zo ka goranta masa, to a wurin Allah, Allah ya ruguje wannan aikin gaba ɗaya. Don haka ake so shi kitimanu sirri abu ne mai muhimmanci. Ma'ana za ka yi aikin alkhairi, ana buƙatan a dinki ɓoyewa, domin shi Allah babu abin da yake ɓuya gare shi, ya gani, kuma shi ake fatan ya karɓa. Allah ya karɓi ayyukan mu na alkhairi, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.